Zai sa maka, zai jaza maka taɓewa da siyasa tun da kanka har bayan bayanka. Don haka muna buƙatar a samu nutsuwa domin mu san abin da za mu faɗa, domin mu san kuma a wani guri muke kowa muke faɗa. Shi ne shugaba alaihi salatu wassalam. Kamar yadda alfahari ke gaya mana, bihi kutubu zikir jamilu wa yubda'u. Duk wani ambato kyakkyawa to da manzon Allah yake fara shi, kuma da shi ake cikewa, domin shi ne cikamakin annabawa, shi ne cikamakin halitta. Kaf halitta ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ya fi faƙan nabi na fi karƙin wa fi kulqin wa la yudanu fi ilmin wala ƙarami. Dukkan annabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su kyawun ɗabi'a, ya fi su kyawun halitta, bai fi ma su kusa da shi ba wajen ilimi, haka karamci. Idan haka wannan babban shugaba namu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka shigo halararsa, to ya zama wajibi a tsaya a nutsu, a samu ladabi, domin a san maganar me ake. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine sama da komai. Ala kulli fannin fadala Allahu fannahu. Allah ma da kansa dukkan wani al'amari ya fifita fannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine a sama, shine a gaba, kuma shi tarawa imaman wannan bi wani karfon ko shi ne za a gan shi a gaba. Wani annabawa ma gaba ɗaya suna bayansa sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ma bin bayansa suke, mala'iku ma bin bayan suke. Saboda me? Saboda shine shugaba, shine na ɗaya, lamba ɗaya fadar Allah, shine habibullahi, shine masoyin Allah. Idan haka yan uwa, wannan guri kamar na ce mun tare don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tabbas a gani zuwa tare da mu a ga girmamawa, saboda mai muna zancen mai girma. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujama'ar.